A karon farko Sarkin Waƙa ya aika wa Rarara zazzafan gargaɗi a kan zanga-zanga. Kusan dai tun da aka fara wannan hatsaniya ta zanga-zanga, ba a ji Naziru Sarkin Waƙa ya yi zazzafan martani kamar na wannan karon ba, inda ya aika saƙo mai zafi zuwa ga Dauda Kahutu Rarara da shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A taƙaice dai za mu iya cewa kamar yadda 'yan arewacin Najeriya suka sa ƙafar wando ɗaya da Dauda Kahutu Rarara, shi ma haka ya sa ƙafar wando ɗaya da su. Duk abin da suke ji da shi, shi ma yana ji da shi, kuma duk abin da za a yi masa a shirye yake, sannan kuma daidai yake da kowa. Abin da ke faruwa a yanzu shine Rarara ya ɗauki gefe ɗaya, su kuma matasan arewacin Najeriya su ma sun ɗauki gefe ɗaya. Kowa na ɓangarensa, kuma kowa na ganin ɓangarensa shine daidai. Inda Rarara a nashi ɓangaren yake goyon bayan duk abin da Bola Ahmed Tinubu yake yi a Najeriya, har ma yake yaba wa Tinubun yake kuma jinjina masa. A yayin da su kuma yawancin 'yan arewacin Najeriya suke ganin ba a taɓa yin muguwar gwamnati azzaluma kamar ta Tinubun ba. Abin da kuma ya tsananin fusata Sarkin Waƙa har ya mayar da su Rarara zazzafan martani shine saboda wani gagarumin taro na musamman da su Rararan suka shirya na yin godiya zuwa ga Tinubu akan yadda yake sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na shugabancin Najeriya, a cewar su Rararan. Wanda gagarumin taron kuma an yi shi ne a jihar Yobe da ke arewacin Najeriya. Akan wannan gagarumin taro ne kuma da su Rararan suka shirya na yin godiya zuwa ga Tinubu, Sarkin Waƙa ya wallafa akan shafinsa na Instagram, ga kuma abin da ya rubuta a wallafar. Idan gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, ni ma ina cikin masu fita zanga-zanga. Gaskiyar kenan. Daga ƙasan wallafar kuma Sarkin Waƙa ya rubuta cewa, wato ba za ku gyara ba kenan. Maimakon gwamnati ta yi abin da ya kamata, sai ta koma biyan makwaɗaita kuɗi suna fita yi musu godiyar ƙarya. To za mu yi iya ƙoƙarinmu wallahi, Allah ya iya mana.
Duk ɗan shegen da ya ce ba za mu fito mu zanga-zanga ba, ya cika tambabarsa kowa ya shi. Kai Tinubu, ƙarya ne, durin uwar babanka. In kana so a samu zaman lafiya, ka sa mutane kowa ya wadatu da abinci mara. Don durin uwar ka, jiya garin kwaki na sha na kwanta, ko siga babu, don gutsun uwar babanku. Wannan shugabannin da kuke ganin su ko ƴan wahala ne. Mun fito mun yi zanga-zangan na ko ɗan durin uwar da ya isa ya hana mu. Allah, zuciyar mu ta kyankyashe nan gaba bindiga za mu riƙe da uwar mutum. Allah.
Sorry yallaɓai.
Allah, zan dan samu 200 nan.
Ya haƙuri yallaɓai.
Wani aka yi ka ofis ba mu 200 nan don.
Sorry yallaɓai, ga dai naira.
Allah shi wannan shugabannin garori ne.
Ga naira 50 Yallaɓai.
Normal ne. Eh, tun mu ya ka ci gutsun uwar babanka, za mu haɗu.
To har yanzu dai matasa suna nan a fusace suna jiran ranar 1 ga watan Agus ta zo domin a fita a yi ta ta ƙare, ba gudu ba ja da baya.